Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Auwal King Abdulaziz. A ranar 7 ga Oktoban 1979, gwamnatin jihar Kano ta soke dokar tilastawa masu babura sanya hular kwano. A cikin shekarar 1978, gwamnatin soji ta Janar Obasanjo ta saka dokar sanya hular kwano ga masu babura. Dokar da bata yi wa da yawa daga mahaya baburan daɗi ba. Jami'an tsaro sun yi ta kama duk mahaya baburan da suka karya dokar da kuma hukunta su, a wasu lokutan ma har da cin zarafinsu. Shekara guda bayan sanya dokar, gwamnatin soji ta gudanar da zaɓen da ya dawo da mulki hannun farar hula a jamhuriya ta biyu a shekarar 1979, zaɓen da ya ba wa Muhammadu Abubakar Rimi nasarar zama gwamnan farar hula na farko a jihar Kano. Nasarar ta Abubakar Rimi ta sanya jama'a da dama, musamman mahaya babura, murna da kuma zaton gwamnatin da suka zaɓa ta farar hula za ta cire dokar sanya hular kwanon da jami'an tsaro suke uzura musu a kanta. Haka kuwa aka yi bayan rantsar da Abubakar Rimi a matsayin gwamnan Kano da kuma kiraye-kirayen da mahaya baburan da wasu jama'ar Kano suka ringa yi na gwamnati ta cire dokar. Gwamnan ya aikewa da majalisar dokokin jihar buƙatar duba yiwuwar yi wa dokar garan bawul. Sai dai kwatsam a rana irin ta yau, 7 ga Oktoban 1979, Gwamna Abubakar Rimi ya sanar da soke dokar ba tare da amincewar majalisar dokokin ba. Ya yi hakan ne a cewarsa, dama dokar umarnin gwamnatin soja ce ba ta majalisar jiha ba, don haka soke dokar baya buƙatar sahalewar majalisar. Saboda haka dole ne hukumomin da abin da shafa su yi biyayya ga umarninsa. Janye dokar ya faranta al'ummar birnin Kano, har ma suka ringa shewa da nuna farin cikinsu da sauyin da aka samu. Har ma suka ringa ɗaura hular kwanon a jikin baburansu suna janta a ƙasa. Ko da yake lokacin da gwamna Rimi ya sanar da soke dokar, ya umarci 'yan sanda da kar su yi sassauci ga duk wanda aka kama na tsokanar su. Kazalika gwamnan ya ce gwamnati ba za ta lamunci kowane irin rashin ɗa'a ba daga koma wane ne kuma komai girman mukaminsa. Ya kuma yi kira ga jama'a da su guje wa ɗaukar doka a hannunsu, tunda dai gwamnati ce kaɗai ke da ikon yin doka ba hukumar 'yan sanda ba kamar yadda wasu suka fahimta. Sai dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙarshen Disambar 1983, gwamnatin Janar Buhari ta dawo da dokar a ƙarƙashin shirinta na yaƙi da rashin ɗa'a. Gwamnatin ta tilasta duk matuƙi da ma wanda aka goya a babur sanya hular kwano. Haka aka ci gaba har zuwa lokacin da Janar Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari a ranar 27 ga Agustan 1985. Babangida bai soke hular kwano ba, amma ya kauda kai ya bar mahaya babura su ci karensu ba babbaka. Wannan ta jawo da sana'ar haya da babur ta fara bunƙasa daga shekarar 1991. Aka yi ta samun munanan raunuka tare da asarar rayuka sanadiyyar faɗuwa a babur ba tare da hular kwano ba. Don haka a shekarar 2009, gwamnatin Umar 'Yar'aduwa ta sake dawo da dokar sanya hular kwano ga mahaya babura. A wannan karan ma dokar ba ta yi wa mahaya baburan daɗi ba. Ko a birnin Maidugurin jihar Borno an samu rikici yayin da jami'an tsaro suka kama ɗaliban Muhammad Yusuf, shugaban ƙungiyar Boko Haram na farko, yayin da suke tafiya jana'izar ɗan uwansu da ya rasu akan babura ba tare da sanya hulunan kwano ba. Kamun bai yi wa ɗaliban Muhammad Yusuf ɗin daɗi ba, hakan ta sanya suka farwa jami'an tsaro a Maidugurin har ma suka kashe tare da jikkata wasu. Rikicin da ake ganin shine asalin faruwar kai hare-hare ga jami'an tsaro daga ɓangaren ƙungiyar Boko Haram. Tun daga wannan lokaci dokar ta daina tasiri a zahirance. Har zuwa yanzu dokar sanya hular kwano na nan a dokokin hukumar kula da kare haɗura ta Road Safety, sai dai ba a amfani da ita. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Awal King Abdulaziz ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.